Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. Idan kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. A wannan tasha mai albarka za mu kawo muku maganin basir. Maganin basir wani abu ne da yake damun mutane, musamman masu sana'ar zama, wanda suka haɗa da direbobi da masu zaman shago da sauransu. Wannan basir dai yana matuƙar yi wa ɗan adam illa. A samu sassaƙen itacen mangwaro da sassaƙen kaɗanya da sassaƙen ɗorawa da sassaƙen maɗaci, amma maɗacin kaɗan ake buƙata, kada a zuba shi yayi yawa. Sai a haɗe su waje ɗaya, a wanke, a zuba jar kanwa kaɗan. A tafasa kullum, a sha rabin kofi sau uku kafin a ci abinci. Idan kuma basir ɗin mai tsiro ne ko wanda ke fitar baya, to idan an tashi sai a tafasa magungunan, a zuba ruwa a ciki babban mazubi, sai ka tsugunna. Tururin ya dinga shiga tsakaninka. Idan ya ɗan huce kuma sai a shiga ciki a zauna tsawon 'yan minti ko kuma a dinga kama ruwa da shi. Insha Allahu in dai ana haɗa wannan ana sha ana shiga ciki, lokaci kaɗan za a rabu da basir ɗin kowane iri ne da izinin Allah. Sai abu na biyu shine a samu man habbatus sauda da man tafarnuwa da man zaitun, sai a haɗa su waje guda, sai ka samu auduga mai kyau ka dangwali wannan man ka yi matsi da shi a ƙarƙashinka, musamman in za ka kwanta da daddare. Kullum ka dinga yin hakan sau ɗaya. Wannan yana saurin kashe basir mai tsiro da maganin tsatstsagewar dubura. Abu na uku shine a samu garin samamiki da zuma, sai a tafasa garin rabin cokali, a samu daidai gwargwado, sai a sha kullum sau ɗaya. Yana maganin kashin jini da taurin bayan gida, yana fitar da dattin ciki cikin ƙanƙanin lokaci. Sai wannan banda mace mai ciki, banda yara ƙanana. A samu 'ya'yan rai ɗore da kumfar maliya da garin bagaruwa, sai a haɗa su waje ɗaya a tafasa, sai a tsugunna tururin ya dinga shiga jikinka. Idan ya ɗan huce sai a zauna a ciki ko kuma a dinga kama ruwa da shi. Wannan yana ƙone tsiron basir, yana maganin tsatstsagewar dubura, kuma yana wa mata maganin sanyi, wato infection kenan. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta Kahuhu, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun.